وهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى.
Na ana ga da su malaman da suke yin haka, sai a tambaye su madogararsu ta yin wannan. Shi lokacin ban fiye son sa baki a irin wannan ba, barinsa nake a buɗe, sai dai mu dinga nuna wa Allah shi ne wanda ya iya kuma zai iya. In ya so sai ya fito da abin da kowa zai gane kuskure ya yi ko ba zai ɓoye ba. Amma shi gwaje-gwaje da ake yi gaskiya ne, bincike na ilimi gaskiya ne, ko na ina da ake a duniya gaskiya ne, amma bincike kalbon zuciya ne. Wanda yake so zai karanta bincike-bincike da aka yi na duniya zai ga abin da wayannan suka yi suka gama kaf, sai waɗansu kuma zo su ce wannan duk kuskure ne, wayancan kuma zai kuskure ne. Ba a taɓa samun binciken da aka zama an haɗu daidai ba, ba taɓa yi ba. Wanda da yake so zai karanta binciken da aka yi a duniya, researches duk da aka shi maganar rashin lafiya, farkon abin da muke yi shine barin jaki mu doki taki. In rashin lafiya ake ta gudu, to Annabi alaihi ya ba mu ƙwallo na shuri. Yau shuri in ya fito, wanda ka zo ka share shi ka cika bayan tifa, bayan kwana 3 za ga ya dawo. In ka zo in za ka shekara 100 kana sare shi sai ya dawo. Ta ina zai daina dawowa? Sai lokacin da kai haƙa aka yi kamar rijiya aka nemo ƙwallonsa kamar ƙwallon mangwaro, in aka cire shi to bai sake dawowa ba. To bala'in zamani gaba ɗaya rashin lafiya nan da ake fama da ita, ita kuma ƙwallonta guda ɗaya ne, shine yin zina. Annabi sai ce da mu, ma zaharatil fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafihim. Zina da alfasha ba za ta fito cikin al'umma ba, ta fidda kai jama'a suna kallo a ci gaba da alfasha ba mai hanawa. Sai Allah jarabi mutane da abu biyu, shine yawan mace-mace. Yau kowa shaida ne, da za ka ce a guraren ta'aziyya za ka dinga zuwa sai ka daina komai. Yau kowa ya san haka. Da makabarta guri ne mai ban tsoro, dan sai a shekara ko a wata 6 ba ga mutum ɗaya a ciki ba. Guri na kaji shuru, amma yanzu kullum makabarta kamar idi. Wancan sharrin shi ya haifar da wannan. Sannan za a ɗora mutane rashin lafiyar da iyaye da kakanni bai san irinsu ba. Abinda shekara 30 da babu shi yanzu ya mamaye mu, amma an kasa cewa a koma daidai a kashe waccan wutar a gaya Allah zai yi. Sai a bajaki a ɗauki take je su ta gwaje-gwajensu, amma cuta ba za a daina ba. Tunda wanda ya faɗa mana Allah ne ya aiko shi ya faɗa mana gaskiya da sai ma yan ɗigo anil hawa, kuma ya faɗa mana ko annabi Musa ne yake da rai, shi yake magana da Allah, ba abin da zai karɓe shi wurin Allah wacce sai ya bi ni. Ma ga inda za a tsira ana bin wannan hanyar. Duk malamin da ya ɗaure wannan abin gindi ya ɗaure wa kawai son zuciya gindi. Ya matsa lamba a tsaya kai da fata a yaƙi mutane akan yin zina. Mata su koyi kunya, a mai da su masu kunya. Kasuwa da suke fita, mata suna tafiya fatauci daga Kano har Lagos, daga Najeriya har Algeria a ƙasa. Su fita su tafiyarsu ba ruwan kowa. Abubuwa sun haɗu sun lalace. Yarinya za ta haihu a gidansu ba aure, a zo a yi biki, a yi munna, a yi bukukuwa, a yi kaɗe-kaɗe, a yi toye-toye, a yi lugude. Wanda bai je ya yi munna ba sai a ɗauke shi muki, sai munafiki da ya je taya su munna ƙarya ya ce shi ne masoyi. Gurare suna nan cincirundo, an yi gidaje an buɗe, yara suna zuwa suna kama haya awa ɗaiɗai, suna zuwa suna kwana da kwanaki suna alfashe su ba mai rufewa.
Wannan shine zai magani wannan awon da ake an yi aure? Ga cutaccen taso ana tana ta kasaita, an rabu da ita, bayan annaba sai ce ta za mu kashe. Wannan shine ne abin da zan faɗa akan wannan. In cutar AIDS ce aka ce a bincika ko ya kamu, wannan saboda wiƙaya a bincika. In ɗaya ya kamu to ɗaya kai aure shi, sai a je a kiyaye wannan. Amma abin da babu a dinga cewa in an yi kaza za a haifi kaza mai iri kaza, ba ka da hannu a ciki. Kama kama ne kurin sun faɗa, suna zato, suna kaza, suna kaza. In ka ba Allah ba abin da ba zai canja ba. Jiya na faɗa nake cewa hadisin istiqama, cewa kar ka zama wawa wanda sabo yake ɗaure shi, da ake cewa sabo turken wawa. Ai maganar wannan ana faɗa cewa baka san mashi'ar Allah ba kenan. Dan sabo shi yasa abin da ka saba gani ka tsaya a kai, amma mashi'ar Allah ba ruwanta, duk abin da ka sani in ta so sai ta cire shi kawai. An ga mace ta haihu ba namiji, ita ce na Maryam, kaga an cire abin da aka saba. An ga mai shekara 100 ya haihu, shi na Annabi Ibrahim alayhi salam. An ga mai shekara 100 ya haihu, shi na Annabi Zakariya alayhi salam. Duk an cire wannan. Saboda haka maganar ɓaci da abubuwa ya danganta da bin Allah. A dinga ce sannan cutar da ake gada ta fi iri 900. Da me za ka gano a na'ura wanda suna da gadon ciwon kai? Da me za ka gano wanda suna da gadon hauka in sun kai shekara kaza? Da me za ka gano wani a zuri'arsu akwai munafunci? Da me za ka gano wani a zuri'arsu akwai ƙarfin hali? Da me za ka gano wani a zuri'arsu akwai laulayi? Da me za ka gano wani zuri'arsu akwai tsawon rai? Da me za ka gano wani a zuri'arsu ba sa tsawon kwana? Da wace na'urar za ka gano? Kuma duk gada aiki. Da me za ka gano yadda ake kyan fuska ko rashinta, da tsawon hanci da latsatsen hanci da gaɓoɓi masu gaba-gaba da masu tsauri, duk a gado ne. A me za ka gani? Da murya, waɗansu matan duk muryarsu ta maza ce, a ina na'ura za ta nuna maka wannan? Waɗansu mazan muryarsu ta mata ce, a ina na'ura za ta nuna maka? Duk gado ake. Saboda haka wannan ya fi ƙara 900 wanda ɗan adam yake iya gada a iyayensa da kakanninsa. Wani abun kuma sai kaka na wajen shekara 700 da suka wuce ake gado shi, ake gado shi irin wayannan abubuwa. Sai a zo da shi a shi sa yanzu mutane ma ka tambaye su me kuka gada ba sa sani. Wannan sai tarihi, muna da gadon kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, da shi ake ganewa. Saboda haka wannan ya danganta, amma abu ɗaya tak zan ci, kar a shiga hurumin Allah. Me hurumin Allah? Da su masu auren suke nema su alakanta abin da haramci ko haramci ba su dangantaka. In aka bincika aka gano ɗaya na da cutar AIDS, ɗaya babu, ko duk suna da shi, ko aka gano suka ce an haihu za a haihu ɗa mai sikila, ko za a haihu ɗa mai kuturta ko mai kaza, wannan maslahar ku ce, amma Allah ba hannunsa a cikin haramcin wannan. In ka ji an ce abu kaza haram ne, to sai wanda Allah ya faɗa ya haramta. Suna cikin hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa kaza wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum wallati arda'anakum duka. Sannan da kuma halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Sai wannan, sai ko wanda mahaifa suka aura, wayannan su ne haramun. Sai matar take da wani auren mijinta bai sake ta ba, to wayannan su ne haram. Amma duk wani abu da zaka gano ba haramci, sai dai wata maslaha ka ta saka ki aure. Wannan nake so mutane su fahimta, domin yin wannan in aka gano aka ce auren haramun ne fa kuma an halaka. An gano akwai, amma yin aure halak ne a gurin Allah, bai haramta ba, amma maslahar ɗan adam da mai auren ma'aurin da ma'aure in suka ga ba maslaha a ciki za su bari.
Amma fa ba zancen haramci a ciki. Abinda na nana ce kenan, don hurumin Allah ne, shi zai ce kaza haram ne, anan bai haramta ba. Maslaha ba wanda ya hana mutane a kanta, amma a ɗauki hukunci a bayar wanda Allah ne yake isa, banda wannan, banda wannan. Ko babu wanda yake da iko ya sa baki a wannan banda mutum ɗaya, shine Annabi alaihi salam. Shi ko saboda khatimun nabiyina ne, in aka yanke hukunci yana iya ya cire ka, shikenan. In ya cire ka, ka ciro. Yau Umma Adiya kukan kyara a wata ƙabila an hana, ya ce ba abin da zan musu, wani ya ce na halitta miki, amma iya nan ƙabila kyau ta halittu. Izhir shi ne tsaure, shi ma an haramta cire komai da ya fito da kansa a harami. Ma da Sinal Abbas da zama ya ko annaba sai kuka ce ban da shi. Sai ka je Uhud za ka tar da shi birjik suna siyarwa. Wannan ya cire. Huzaima shaida mutum biyu ne suke, amma da ya ce masa kai kaɗai shaida ka ta mutum biyu ce sha'i ba wani annabi ne zo bayan sai ta da wani abin da da'i Allah ya yarda ya zartu. Amma ban da shi ba wanda zai iya wannan abin, alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da nake so kenan, kar a je garin neman gira ido ya bata. Domin in aka kuskure a nan aka ɗora haramci, to gara a haifi ɗa dubu mai sikila irin ta ƙarshen, ko wata cuta da yanzu aka gano ta ita ma, dan sun zo min da larurarta. An ce duk Najeriya babu likitan wannan cutar, duk Afirka ma mutum ɗaya ne tak a Kenya shine likitan wannan cutar. Ta ninka corona, ai ta ninka sikila sharri so sama da 100, ta ninka ta. An sami irinta, dole sai da suka tafi har Kenya, aka je aka yi suka burabura, suka ce ba warke ake ba. To dai sun zo an yi addu'a kuma Allah ya amsa. To wannan ne kuma mutane ba su sani ba. Shi ma in dai Ƙur'ani ne, in ana haihuwar mai kowace irin cuta ta gado iyaye da kakanni a yi ta yi, akwai abin da in dai Ƙur'ani ne za a yi, suna haihuwa aka yi wannan cuta an daina yin ta kuma a zuri'a kaf ta mutu. Amma su wannan zalika mablaghuhum min ilmi, kawai duniya suka sani amma ba san Allah ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara wa malam.